Masu kallon mu a Salinga TV a kowane channel na social media, barkanmu da warhaka, ina ma kowa fatan alkhairi. Na samu saƙo daga wani ɗan Najeriya matashi mazaunin Abuja, wanda ya turo min da saƙo, kuma yana so in isar da wannan saƙo zuwa ga jami'an tsaro, musamman ma jami'an tsaro 'yan arewa. 'Yan arewan ma sai fi karkata ga musulmai daga cikinsu, ba don komai ba saboda ya lura da waƴansu ɗabi'u da waƴansu halaye da yake ganin kaman ba zai kai duk wani jami'in tsaro, ɗauka daga ɗan sanda ne, soja ne, immigration ne, wane ne wane ne, in dai har suka ci gaba da irin wannan ɗabi'a, to ba za su haifi 'ya'ya masu idanuwa ba. Ba zan so na ja mu da nisa ba, ga bayanan da ya yi, ku ji da kunnuwarku, ga wannan.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mr. President, ina ma fatan alkhairi. Mr. President, kullum ina tambayar kaina. Me yasa ne a Najeriya an kaji an yi ta'addanci, an halaka wani, an kashe daga cikin jami'an tsaro, sai ka tarar kaso mafi yawansu 99.9 musulmai ne, 'yan arewa ne? Me yasa? Shin su ragowan 'yan uwansu jami'an tsaro 'yan arewan ba su da kishin junansu ne yayin da ɗan uwansu ya shiga matsala wurin su kai mai gudunmawa? Ko ko su waɗanda ake wannan attacking ɗin yayin gudanar da aiki ba sa nuna jin kai da 'yan uwantaka wa 'yan uwansu ne, ta yadda in musiba ta same su, a madadin a tausaya musu a kai musu ɗauki, sai ya zama ana farin ciki da halin da aka gansu ciki? Ko ko zallan duka rashin sanin ciwon kai ne da rashin sanin me ya kamata a yi irin na ɗan arewa? Wannan abin yana kullum ina tambayar kaina. Yanzu ka duba wannan rahoton da yake nuna. Ina mai tabbatar ma an ce, a fahimtata an ceto wannan jami'in tsaron ne, sojan nan, kawai saboda yana ɗan kudu. Inda ɗan arewa ne, haka za a bar shi su kashe shi. Mutane nawa masu kima, masu daraja a arewa 'yan ta'addan nan suka kama su, gwamnati ta ƙi yin komai har aka kashe su? To a gefe ɗaya ina da wata fahimtar ta kallon abin da yake ba da gudunmawa sosai wurin faruwar wannan abun shine duk wani mai riƙe da iko ya ƙi yin abin da ya kamata a yankinsa wa al'ummarsa a lokacin da yake ganin shine a samansu. Damarsu tana zuwa ne ta hannunsa, ya sarrafa ta yadda zuciyarsa take so ba yanda ya dace ba. Don haka yanzu jarabawa ta zo ya samu kansa a yanayin da bai taɓa lissafa zai samu kanshi ba a rayuwa, domin kaɗaitakar Allah ta tabbata cewa shine almusawwiru. To, wannan a fahimtata yana ba da gudunmawa sosai wurin in ka ji an yanzu duk sojojin da aka kashe a Najeriya, imma a bakin daga, imma wanda aka tare a hanya, imma wanda aka bi su gida. In ka tattaro alƙalumansu tun daga soma siyasan nan ta 99 zuwa yanzu, za ka gansu kaso 80 'yan arewa ne, ko ma ka ce musulmai ne. In dai kaga an kama har ya kai ga rasa rayuwa, ko an tare a hanya ya kai ga rasa rayuwa, ko an bi shi gida ya kai ga rasa rayuwa, kaso 80 ɗinsu ko 90 ɗinsu 'yan arewa ne kuma musulmai. Ba sa aiki tare da juna ne ta yadda in sun shiga matsala a gidan tsaron, 'yan uwansu za su yi pushing pressure sai an kai musu ɗaukin da ya kamata a kai musu? Ba sa jin ƙan junansu ne a wurin aiki? Ko irin wannan Ƙiyayyar da take faɗaɗa tsakanin al'ummar mu ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, su ma a gidan tsaron shi ne suke bibiyan junansu da shi. Ta yanda ka samu dama na ƙasanka, ka fito yanki ɗaya da shi, addinin ku ɗaya da shi, amma a aikace bai ganin tausayawa da rahama daga naka ɓangaren. Da gudunmawa da zaka bashi, shi ka fi shi, ka je inda bai je ba, wace gudunmawa ka bashi a cikin harkar da shi ma zai je inda ka je yayin da kai baka nan? To baka bashi gudunmawa ba, hasali ma la'alla mugunta kake yi masa don ya ci gaba da zama a makaskanci a system ɗin. Yanzu kai an farmake ka, kana nufin shi zai sadaukar da tashi rayuwar ne saboda kai? Wace gudunmawa ka bashi da za ta zaburar da shi wurin ya kai ma ɗauki da agaji? Mr. President, maganganu suna da yawa, abin haushi baya ƙarewa a arewacin Najeriya. Ina fata da Allah a isar mun wannan tambayoyin ga rundunar ga mutanen da nake fatan tambayar ta je gare su. In dai kai jami'in tsaro ne a kowane system kake, in dai kai ɗan arewa ne, in dai kai ɗan arewa ne, more especially musulmi na arewacin Najeriya. Don Allah ina fatan waɗannan tambayoyin nawa ko a zuciyarsa ne, don Allah ya amsa su. Muna dai ganin yadda su 'yan kudancin Najeriya suke ba wa junansu gudunmawa a kowane ɓangare, ba iya harkan tsaro ba kawai. Amma mu kullum sai dai cin dunduniya da neman ganin bayan juna. Da ka samu saɓani da mutum shikenan ka riƙe shi makamin neman ganin bayansa. Za ka iya haɗa kai da maƙiyinka maƙiyinsa don yanzu ka samu saɓani da shi. A gama da shi kafin kai naka ton ɗin ya zo. Wace kalar rayuwa ake yi haka? Kai, da kanka ka taimaki wanda zai kawo ƙarshen ka wurin a kai ƙarshen naka. Acca abincin da mutanenmu suke ci kwa babu wani nau'i na juyar da ƙwaƙwalwa daga ta yi tasrifi irin yadda ya kamata a ce tana yi? Kai, gaskiya a samu ƙwararru masana a cikin al'ummarmu don Allah su binciki irin abincin da muke ci. Gaskiya ina da tuhuma mai ƙarfi lalacewan Najeriya gaba ɗaya in ka ɗauke shi da sauri da sauri haka ƙarƙari ka ce mishi shekara 25 ya yi yawa 30. Shekaru 35 zuwa 30 da suka wuce, in ka ce ɗan arewa, in ka ce wa ɗan arewa, arewa shekaru 30 masu zuwa za ta zama yadda take a yanzu, daƙiƙi juna da neman ganin bayan juna da rashin jin ƙai da rahama a tsakanin al'ummar arewa, wani zai iya rantsuwa da girman Allah ya ƙaryata ka. Amma ya abubuwa marasa kyau suke faruwa da sauri-sauri haka, kuma emotionally na mutane ba ma ya filin cewa ana cikin matsala, balle a yi tunanin ya za a fita daga matsalar. Komai yana tafiya ba daidai ba, kuma kowa yana tafiyarsa hankalinsa kwance saboda fitinar bata zo kan shi ba. Za a tsira kuwa a haka? A kiyama ne fa ake nafsi nafsi. Wallahi a duniya da al'ummar da ta ce za ta yi nafsi nafsi ba ɗaya mai tsira a cikinta. A duniya ana rayuwa ne kafinta ya kama ɓangarensa, mai walda ya riƙe, magini ya riƙe, manomi ya riƙe, mai noma ya riƙe, ɗan kasuwa ya riƙe, masu ƙirƙiran kamfani, haka ɓangaren scientist. Kowa akwai gudunmawan da yake bayarwa a society, sai al'umma ta gudu tare ta tsira tare. Amma da zaran waninmu ya samu dama, to yanzu damar tashi ce, babu danginsa, babu 'yan unguwarsu, babu 'yan garinsa, babu 'yan jiharsa, babu 'yan inda ya fito. Daga shi sai iyalansa. Sai ya shiga matsala ne sannan a'a al'ummarsa take da amfani a wurinsa. Amma sanda shi ya kamata ya amfane ta babu wannan tunanin. Kai, ya salam, ya salam. Allah ka sa a gane a gyara kafin lokaci ya ƙure.
Babu shakka ya faɗi ra'ayin shi da kuma irin abin da yake gani haka abin yake ga iya fahimtarsa.
Domin a cikin shirin na ji na cewa a fahimtarsa. To kuma dai menene, mun isar da saƙo kamar yadda ya umarce mu ko kamar yadda buƙace mu mu isar da wannan saƙo. Alabashi wanda abin ya shafa sun ji. Idan haka bayanan yake, kai da kake kallo na a matsayinka na jami'in tsaro na kowane irin fanni, kuma ƙila musulmi ɗan arewa, ka ji abin da shi wannan bawan Allah ya ce. In haka ne, me ya kamata a yi? To sai a gyara. Domin masu iya magana sun ce yanda ka gyara gadonka haka za ka kwanta. Assalamu alaikum wa rahmatullah.